Da ya shafi wani al'amari mai ban mamaki da ya taso mana jihar Kano, wanda muka ga jami'an tsaro an turo su daga Abuja sun zo sun rufe hanyoyi da kuma ƙofofi na shiga cikin wato filin wasa na Sani Abacha Stadium, inda aka tsara za a gudanar da wato mauludu da aka saba yi duk shekara, wanda gwamnatin jihar Kano take karɓar bakuncinsa kuma wanda ƙungiyar Tijjaniya take shiryawa. Wannan taro yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar duk mutanen da suke Muhammadawa, kuma ba sabon abu ba ne da aka fara yanzu, abu ne wanda aka yi kimanin sama da shekara 39 ana gudanar da shi. Saboda haka babu wani dalili da za a wayi gari lokaci ɗaya a ce an dakatar. Kuma maganar da ake yamuɗi da cewa an samu wani rahoto wanda yake da nasaba da wani abu na tsaro, mu a gwamnatin jihar Kano ba mu san wannan ba, kuma ba mu da rahoto makamancin wannan. Kuma gwamnatin jihar Kano ta kowace hanya ba ta je ta kai rahoto na cewa ana ganin akwai wata barazana da ta shafi tsaro da kuma zaman lafiya na jihar Kano ba. Wannan wani abu ne wanda wasu suka shirya, kuma mun san wannan ba zai rasa nasaba da watakila ƙoƙari na yadda za a samar da dalili da hujja na yadda za a hana yin taro wanda yake halattacce. Kuma ƙungiyar da take shirya wannan taro ƙungiya ce wadda take da halacci na gudanar da abubuwa a ƙasar nan, domin tana da rijistarta kuma tana gudanar da abubuwanta. Kuma kamar yadda muka sani, duk ƙungiyar da take da rijista da hukumomi na Najeriya, musamman irin CCAC, Corporate Affairs Commission, tana da dama da za ta shirya taro. Kuma ba kawai dama ba, wannan tsari ne wanda yake a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya bayar da dama abubuwa guda biyu muhimmai. Kowane ɗan Najeriya yana da dama na haɗuwa wadda take ta halali don ya gudanar da wani taro akan abin da ya shafe shi. Na biyu kuma, yana cikin kundin tsarin mulki na Najeriya damar ka aikata addini da kake buƙata. Akwai abin da ake cewa religious freedom, akwai abin da ake cewa freedom of assembly. So ba mu ga dalilin da zai sa gwamnatin tarayya ta katsalandan a cikin wannan tsarin ba. Kuma stadium ta Sani Abacha mallakin gwamnatin jihar Kano ne, ba mallakin gwamnatin tarayya ba ne. Bare a ce muna buƙatar izini don za mu taro ko za mu karɓi bakunci na taro. Wannan ba wani dalili zai sa gwamnatin tarayya ta shigo cikin wannan tsarin te katsalandan. Kuma in tsaro ake ƙoƙari a bayar ko ana so a tallafawa abin da ya shafi tsaro, a ya kamata a yi magana ko a haɗa kai da waɗanda suke masu jihar. Za ka zo gidan mutum ne ka ce kana so ka taimaka masa gudanar da gidansa, kuma kawai sai dai ga kawai kana gudanar da abubuwa ba tare da izini ba? Ai ba a yin haka. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggawa janye waɗannan mutane da ta kawo ta jibge, domin zamansu a wajen barazana ne ga tsaro, barazana ne kuma ga wannan tsarin da aka shirya ko wannan taro mai albarka. Kuma taro ne da aka shirya domin a yi addu'o'i don zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Saboda haka ba mu ga dalilin da zai sa a zo a hana mutanen Kano gudanar da abin da ya shafi addinin su ba. Tsari na demokradiyya ko ina a duniya yau ya bayar da dama. Akwai masallatai a ƙasashe irin su China, irin su Ingila, irin su America, kuma kowa yana gudanar da tsarinsa na addininsa. Ba mu ga dalili da zai sa a jihar Kano, gari irin Kano mai albarka kuma wanda aka san shi da addini, a zuwa hana mutane gudanar da abubuwa ba. Wannan muna kira ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in bai sani bai sani, wannan kitimurmurar da mutanensa suke kullawa ba za ta yi tasiri a jihar Kano ba, kuma gwamnatin jihar Kano ba za ta yi gezo akan wannan tsarin ba, kuma ba wanda zai yi mana wata barazana. Mu ma mutane ne 'yan Najeriya masu 'yanci, kuma gwamnatin Kano gwamnati ce halattacciya, al'umma ne suka zaɓe ta, ba wuru-wuru ne ya kawo ta ba. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa a yi wa gwamnatin da take halattacciya da al'umma ne suka kawo ta wani barazana. Kuma gwamnatin Kano ya kamata a fahimta, ita ba gwamnatin Kano guda ɗaya ba ce, gwamnati ce daidai da gwamnatoci guda shida, domin ƙuri'a da mai girma gwamna ya samu ta yi daidai da ƙuri'ar wasu gwamnoni guda shida. Saboda haka ashe daban take a cikin jihohi. A fahimci wannan, a gane gwamnati ce halattacciya da mutane suka kawo ta ta hanyar ƙuri'a. Saboda haka bai kamaci a dinga katsalandan da ƙoƙarin Kawo zauta da zaune tsaye ba da kuma ƙoƙarin haddasa matsala. Al'ummar jihar Kano mutane ne masu son zaman lafiya, kuma mutane ne da suka kawo gwamnan da suke buƙata, kuma suke ƙaunarsa, kuma suke son a zauna lafiya, kowa yake gudanar da abubuwansa. Kuma wannan abun ba farau ba, ba yau aka fara ba, ana tarurrukan nan a jihohi daban-daban a sassa na ƙasar nan. Saboda haka a ƙyale mu mai abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na jiha. Tsarin federaliya ake. Tsarin federaliya ya bawa gwamnatin Kano a matsayinta na federating unit dama ta gudanar da abubuwa daidai gwargwado bisa tanadi na abin da yake na kundin tsarin mulki. Ba wani abin da muka yi wanda yake saba doka na karɓar bakuncin taro da za a yi. Kuma bakuncin taro ba wani sabon abu ba ne, ana karɓa, jihohi da dama suna karɓar bakuncin taro na abubuwa da dama. Saboda haka mu addinin mu shine mutuncin mu. In ana son a mutunta mu, a ƙyale mu mu yi addinin mu kamar yadda muke buƙatar mu abin mu. Wannan shine kiran da muke buƙata mu yi. Kuma idan shugaban kasa bai sani ba, ya sani. In kuma ya sani, ya hankali da wannan tsarin da mutane suke dora shi a kai na ƙoƙarin sai an ci zarafin jihar Kano. Jihar Kano ba wanda zai ci mutuncinta, kuma za mu ci gaba da zama a yadda muke. Waje ne wanda Allah ya gina, ba wani dan adam da zai iya wani rusawa. Assalamu alaikum.
Me makoma?